Mangara wannan ranar, wato duk abin da ka sani su masu cewa ahlus sunna ne sun yi wa 'yan ɗariƙa sharri da shi, ba wanda ba su dawo suka ci gaba da yin shi ba ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne.
Alaramma, akwai wani abu wanda yake lungu ne amma mun hiddo shi.
Gaskiya ne.
Daga cikin abin da suke suka 'yan ɗariƙa da shi, zaka ji suna cewa shehunnan 'yan ɗariƙa ana zuwa ana gaida su, ana neman tabaraki, ana ba su kuɗi. Sai suka ɗauka wannan abun, sai suka ce neman kuɗi ne, suna suka su da shi. Sai a ce muridai suna ta yi wa shehu wahala.
Ƙwarai ku.
To yanzu abin da ke faruwa, da muka hana maula, to yanzu an dawo 'yan yara ake maula. Ka san kwanaki mun kawo maganar matan aure ko? Sun ce hatta matan aure ko ramce ne su yi su ba da.
Ƙwarai ku.
To yanzu kuma 'yan yara ƙanana sai aka dawo su ma ake tara su masala. Saurara ka ji dai, saurara ka ji alaramma.
To.
Ai duk lungun da suka shiga sai mun jawo su. Wato maula ce suke ma 'yan yara, wai yaro in ya ba da, shehi shi kuma yana canza na shugaban ƙungiya, sai ka je bayan ka ba da sadaka sai ka je ka gaida shi, ka nemo albarka. Abinda suke suka shehunnai da shi.
To.
Saurara ka ji alaramma. Eh, bismillah.
Bayan gudunmuwar da aka bayar, abin da ya kara bani sha'awa a ranar shine yara ƙanana. Yara ƙanana haka suka rinka zuwa suna kawo gudunmuwa. Yara ƙanana, yaro ƙarami haka zai riko taimako ya kawo, ya ce ga nashi gudunmuwar, a masa addu'a, ya wuce ya gaisa da shugaba ya koma. Wannan ƙarshe kuma sai ga yara ƙanana suna nema su ƙwace launching ɗin ma daga hannun maza da mata gaba ɗaya. Wannan abu ya faranta mana rai.
Dalle zai faranta maku rai tabbas, amma kuma sai kun sha mangara. Ban yi gardama kan ya faranta muku rai ba, amma mangara dole ne.
Gaskiya ne.
Yanzu maulan nan da muka hana, yanzu yara ƙanana kuma kuke tara kuna yi masu. To ka san abun mamakin shine, yanzu bayan mun magana an ce an hana maula, shine yanzu suka afka ma mata kuma da yara ƙanana. Kaga na farko, in ka je ka ba da sadaka sannan sai ka je ka gaida shugaba. To tambayar da nake, yaron da shi bai da sadaka ha bai da ikon gaida shugaba shi?
Ƙwarai ku.
Ba zai gaida shugaba, shugaba ya samu shi albarka ba kenan. Shi yanzu gaida shugaba abu ne na saidawa. To nawa kuka yi ma abun farashi? Misali, duk yaro ɗaya nawa ne zai ba da ya gaida shugaba? Ya kamata a san farashin, kuma akwai ragi ko ba ragi, kawai faɗi ɗaya ne. Ya kamata mu gane ai. Saboda ai kuna sukar ɗariƙa, kuna cewa muridai ana zuwa a je a gaida shi, ku kuma yanzu ga kun yi ma shugaba farashi cewa yaro zai zo ya ba da sadaka sannan sai ya je ya gaida shugaba. To yanzu sai aka samu wani yaro ga shi ma yana so ya gaida shugaba amma bai da sadaka.
To.
Kuma na farko, tun da kuke zuwa yaro kuna zuwa kuna zuga yara ana ta cewa ai kaza, duk yaron da ya ga dan uwan shi shi ya ba da ya samu gaida shugaba, to wallahi kowace mata ta yi hattara kuɗin da take ajewa ƙarƙashin fulo, ta yi hattara da su.
Ƙwarai ku.
Kuma kar ku bari yaran ku yanzu su riƙa ganin pin din bankin ku. Tunda suna tara su masallaci yanzu suna masu maula.
Tabbas.
Yanzu ba ɗauka alhaki ba, duk abun nan mun hana shi, mun yi bayanin nan, amma ne ma kuke ku kiyarda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi haraji, yanzu abun ya koma mata da yara ƙanana su kuma ake tarawa. Kuma duk wannan abun da ka sani sun yi ma 'yan ɗariƙa irin wannan abun, sun ce ai abun da ake yi neman kuɗi ne da ake yi da muridai za su je su gaida shehi ya sa maka albarka. To yanzu kuma kun aje shugaba gefe, kun ce yaro in ya ba da sannan sai ya je ya yi mi, sai ya je ya gaida shugaba.
Ƙwarai ku.
Shi yasa kowane irin sharrin duniya wallahi suna iya yi mana, saboda wannan abun shine business ɗinsu.
Gaskiya ne.
Kadiba yanzu da mun daɗe su ta nan kawai su bulla ta nan.
Su ɓallo nan.
Kwanaki sun bulla wajen ɓangaren mata.
Ƙwarai ku.
Muna daɗe wannan wurin, kaga yanzu kuma sun bulla wurin yara. Ni gudu nake mu hana su maulan da masu ballo wani abun wanda ya yi maula muni.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Ga matsalar tsaro da muke da ita ƙasar nan. Kasu je su zama wata matsala daban. Billahi lazi la ilaha illa huwa. To wai shi yanzu yaro akwai bambancin farashi tsakanin dan mai kuɗi da mara kuɗi, nawa nawa ne dai tukun na sai in gane. Ka san yaran ai akwai yaran mawadata.
Ƙwarai ku.
Akwai yaran talakawa. Shin nawa ne kowane yaro yake ba da sai je gaida shugaba din?
Gaskiya ne.
Mu ji. Saboda a sanar ma jama'a duk wanda zai aika yaro ya san nawa nawa zai bashi. Kai, annabi mutane mana ba ƙananan lalatattu ba ne. Su wai har abada kenan suna nihin dai ba za su tuba ba.
Ba su tuba.
Ba su tuba, suna nihin dai a mutu amma sai sun yi maula. To maula za ku yi amma za ku riƙa shan mangara, ina tabbatar maku. Kuma mu yanzu abin da za mu ci gaba da wayar da kai shine Kowane mutum ya dage ya nemi kasuwa. Duk wanda zai taimaki addini ya taimaki addini. Ni ban ga dalilin da zaka ce wai in zaka taimaki addini wai shi malami shi kadai sai da ake taimakon addini.
Ƙwarai ko.
Maraya in zaka ba, wai sai ka ba malami ya ba da. Zakka in ka yadda, wai dole sai ka ba malami shi zai ba da. Duk wani abu da ka sani, ginin masallaci, wai ba za ka zo ka gina masallaci ka ba da jagoranci shikenan su zaka ba su gina. Duk wani abu rashin sana'a ne.
Ƙwarai ko.
Kuma akwai tsokaci musamman a ramma. Shi yasa ai bayan wannan takaicin da ya ishe su, ai sai suka bullo da shiri da suke ce mai dauraya. To shi daurayan nan sunan shi tabarmar kunya.
Haka yake.
Saboda kai ne ka ce in aka ansa tambaya ɗaya ka bar aƙidarka, aka zo aka baka duka 100, me ya rage ka yi? Dole sai dai ka naɗe tabarmar kunya da ni da hauka.
Dole.
Dama ita tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. To Allah ya gaya mana ba wai ka zagi mutum ba. Mai bautar gunki yana bauta ma gunki.
Ƙwarai ko.
Sai Allah ya ce to wannan gunkin ma kakka zagai, ba wai shi mai bautar ba. In ka zagan mai gunki sai zagi Allah.
Haka yake.
Wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah ya ce wala tasubbul lazina da waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, kakka sake ka zage su.
Ƙwarai ko.
In ka zage su, fa yasubbullah, su sai su zage Allah adawan bi ghairi ilmi.
Fa yasubbu
Kenan wa ya ja ma Allah zagi? Kai ne.
Ƙwarai ko.
Kenan duk wanda yake bautar wani Allah, kar ka yadda ka zage shi. In ka zage shi sai ya fushi, shi kuma ya zage Allah, saboda ai zai ga kai ma da Allah kake takama, shi ma sai ya zage Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To kenan tunda Allah ya hana ka ka zage mai bautar gunki, ina ga kuma mai wata aƙida daban, dan an samu bambancin fahimta tsakanin ka da shi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kul in kuka yi haka fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilm, dan ya ce kazalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum summa ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun.
bima kanu ya'malun.
Saboda haka kenan kai kar ka yadda ya zama salakka ne ka kawo fitina, domin da ka zagi gunkin mai bautar gunki, shi kuma sai ya mi?
Ya zagi.
Sai ya zo ya zagi Allah.
Ƙwarai ko.
Saboda haka jawo hankalin da muke wa na ko'ina, na kowane ɓangare, duk wanda ya ja ku da fitina, don Allah muna roƙon ku kar ku yadda wannan tarihin namu ya lalace.
Wa qulu lin nasi husna.
Wa qulu lin nasi Husnan.
husna.
Karanta wa qulu lin nasi.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Wa qulu lin nasi, ba a ce wa qulu lil mu'minina ba. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qulu allati hi ahsan, su faɗi maganar da yake ita ce mafi kyau.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun shi za ku koya. Idan jahili ya taso maka da hauka, me Allah ya ce maka? Wa iza khadaba wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ce wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna, mu'minai na ƙwarai su ne waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa a natse. Wa iza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka zo suka yi masu hauka, qalu salaman, sai ka ce a'a, zaman lafiya tsakanin mu da ku. Shine wa iza khatabahumul jahiluna Qalu salama.
qalu salama.
Saboda haka a matsayinka na jagora, a local government kake, a state kake, ka koyi wannan abun kuma ka koyawa al'ummarka. Akwai wanda kawai zai zo zai neme ku da fitina, me yake so? Ya zama dai an hana wannan wa'azin. To kai kuma kaka yadda.
Gaskiya ne.
Kar ka taba yadda. Yanzu kamar in yaro ya taso ya hauka, yanzu da ka sa fa lauyoyi aka kama shi aka daure, uwar shi za ta zo ta fashe da kuka da uban shi suna ta baka.
Ƙwarai ko.
To don Allah, kai da Allah ya mutunta ya kimanta kake isar da saƙon Allah, al'umma suna fahimta, ina kai ina fitina? In ana fitina yaushe za a gane da awai?
Ba a gane.
Ba za a gane ba. Kuma sunan da ake maka sharri kullum ana cewa kana tada fitina, to da ka tada fitina sai a ce to ai dama muna gaya maku kun ki yadda.
Ƙwarai ko.
An samu dalili, an samu hujja kenan. To kuma.